Na ja kunninka, na ja kunninka, na maka faɗa. Duk abin da na faɗa maka yana bin ta bayan kunninka. Ba ka jin maganar da ake gaya maka. Na tabbatar ɗan uwanka ma yana gaya maka. Ko wani lokaci na gaggaya maka amma ba za ka ji ba. Ayi mutum bai da wani sana'a sai shaye-shaye.
Ranka ya daɗe.
Kaka ga mana wata magana. Kaka ga mana wani maganar banza. Sai da na samu rahoto da gurin 'yan sanda. So ga mana sun samu kwalban wannan abin maganin tari guda 9 a cikin motarka. To ƙara wallahi ma har ganyen wiwi aka samu a jikinka. To bari in faɗa maka. Na gaji. Ba zan ƙara ce maka ƙala ba. Abin da ya same ka ya ishe ka.
Lahuci zuciyarka mai martaba. Faru baka kyauta a rayuwarka. Suleiman, raka shi ɗaki ya je ya kwanta. Ka tabbatar ka ja masa kunne.
Yaya?
Me za ka ce min kuma?
Dan Allah ku yi haƙuri yaya. Kuma ina so ka taya ni baiwa mai martaba da umma haƙuri. Dan na san ransa ya ɓaci.
Dole ransa ya ɓaci mana. Ya za ransa ba zai ɓaci ba bayan kana ƙoƙarin kashe kanka. Ka ku san irin soyayya da iyaye suke wa 'ya'yansu? Haba Faruk, me kake yi haka? Abu ɗaya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. An yi an yi da kai, an yi an yi da kai, ka ƙi ka daina?
Hobi, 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 hobi.
Game da maganar da mai martaba ya ce kuma, ba sai na tsaya na sake maimaita zanci ba. Faruk baka kyauta ba. Ya kamata ka yi ƙoƙari ka gyara abubuwan da kake, ka daina. Ka ji ko?
Zan daina yaya. Ku yi haƙuri, in Allah yadda zan daina dukkanin abubuwan da kuke min faɗa a kai.
Dan gaskiya ba zan iya cewa dan kanka ba, saboda lalacewa ka tamkar lalacewa wannan masarautar ne. Duk zagin ka da za a yi, dole a zagi masarautar nan. Duk abin da ka san kana yi marasa kyau, ka daina yin shi. Sannan kuma ka daina girman kai, saboda Allah baya son masu girman kai. Dan uwana, ina ƙaunar ka. Ba na so in ga lalacewar ka. Abubuwan da na gaya maka ɗin nan gaba ɗaya, duk mai irin wannan ɗabi'a bai taɓa cin riba a rayuwa ba. Ka ji ko?
Yaya zan daina. Insha Allah, wallahi jarabta ce dukkanin abin da nake aikatawa. Amma zan daina ko dan damun da kuke shiga kai. Yanzu yayan ka tafi sai yaushe kenan zaka dawo?
Zuwa Juma'a in Allah ya nuna dawo.
To Allah ya nuna mana.
Amin.
To in zaka dawo yaya dan Allah ka manta da tsaraba na.
Kamar yadda ba zan manta da dawowa ba, haka zalika ba zan manta da tsarabarka ba. Ka ji ko? Ka shiga ka ɗauko min kayana, ni kuma bari in shiga yin sallama da Umma.
To.
Ai ku kuke da sauran aiki, wannan shekara yana karewa, ai ni sai bautan ƙasa in na gama jarabawa.
Lalle kam, aiki naki mai sauƙi ne. Mu kuma nan wajen shekara 3 nan gaba.
To ai wanda da ke ni fa huɗu fa, shekara 4.
Mun shiga uku.
Yau kuma da wace ya zo?
Ko da me ya zo, ina daidai da shi.
Zinat.
Zinat, me yasa kika tafi? Baki jira na farka ba domin in yi godiya a gare ki.
Ban damu da godiyanka ba, ni dan Allah na yi. Kuma duk wanda na samu a irin halin da na tsince ka, zan iya masa kamar yadda na yi maka.
Na sani cewa hakika za ki iya taimakawa koma wane ne irin taimakon da kika yi min. Amma abin mamaki shine, a tunanina ni ne mutum na ƙarshe da taimako ba zai taɓa giftawa tsakaninmu ba, sai kuma gashi kin taimaka min.
Duk ɗan adam, masoyi da maƙiyi, musulmi da wanda ba musulmi ba, duk wanda na samu a irin halin da na tsince ka zan yi masa kamar yadda na yi maka. Kuma ko a yanzu idan har zaka tabbatar min da ka warke, wallahi a daidai nake da in kulla ɗamarar ci gaba daga inda muka tsaya.
Zinat, ai faɗa tsakana da ke ya riga ya ƙare. Ko kin manta cewa da jininki nake rayuwa yanzu? Zinat. Dan Allah, dan Annabi ki yafe mu. Ki yafe min abin da na yi miki. Na sani cewa ba ni da gaskiya, kuma hayaniyar da ta shiga tsakaninmu, ni ne sila.
Ba zan taɓa yadda da kai ba. Za ka iya bin duk wata hanyar da za ka cutar da ni. Za ka iya ƙulla min gadar zaren da zan bi ta kai don ta faɗa da ni.
Zinat. Idan kika san yadda idanuwa na suke a baya, na tabbata yanzu zaki ba da shaidar cewa sun canza. Babu komai a cikinsu sai nadama, sai ɗimbin yarda da godiya. Hakika na san cewa ba kowane ɗan adam ba ne zai iya min abin da kika yi min.
Ba ni wuri in wuce. Rabi'a.
Zinat.
Lectures ɗin nan wallahi ya bala'in zafi ne yau. Malamin nan ba shi da mutunci.
Subhanallah. Me nake gani haka? Faruk, kuka kake yi?
Dole ne in yi kuka, Anti Jamila. Dan na san da ƙyar za ta da ni. Ta ɗauke ni a matsayin mutum mugu, mai girman kai ko mai yawan shaye-shaye. Duk yadda zan yi mata bayanin yadda zuciyata ya kamu da santa, ba za ta taɓa yarda da ni ba.
Ni gaba ɗaya ban fahimci wayannan maganganun naka ba. Ban san ina ka dosa ba. Tafsiri kake wanda kai kaɗai ka san me kake nufi. Amma ga dukkan alamu, na kama akan mace kake zubar da wannan hawayen naka.
Ƙwarai kuwa, akan mace nake magana. Mace ɗaya a cikin miliyoyin mata wanda sai an tona za a sami irinta. Macen da ba ta taɓa bari a yi mata wulaƙanci ba, kuma ba za ta taɓa yi wa wani wulaƙanci ba.
Wace ce ita, Faruk? Waye mahaifinta a cikin ƙasar nan har da zaka dinga zubar da hawayenka a kanta?
Ko kin san cewa ita ce yarinyar da ta ba da jininta aka zuba a jikina?
A lokacin da raina yake barazanar fita daga jikina, har yanzu jinin ta ke yawo a cikin jijiyoyin jikina. Shi yasa nake ji kamar idan babu ita ba zan taɓa iya rayuwa a duniya ba. Ina son ta, Anti Jamila. Wallahi ina matuƙar son ta.
Alaikum salam.
Anti Jamila, kin gani ko? Ga ta nan tana min gizo a idona. Na gaya miki sanda nake wa yarinyar nan yayi nisa a cikin zuciyata. Kin ganta?
Zinat. Wannan ai Zinat ce.
Wai kina nufin ki ma kina ganin ta? To, in dai har kina ganin ta, ya kai kika san sunanta?
Zauna. Ai Zinat ƙanwata ce. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita. Kuma ni na tabbatar ba akan ta kake zubar da hawaye ba. Duk da cewa ka faɗi wasu halaye irin nata, tausayi da kuma taimako.
Ki faɗa mini gaskiyan abin da yake faruwa.